'Yar karuwa, babi na 10. Bismillahirrahmanirrahim. General ne ya sauke ajiyan zuciya ya ce, ACM, mom taku kam babu labarinta har yanzu. Haka da muke magana. Yaya, ka yi haƙuri don Allah. Ka yi ta addu'a, Allah ya shirya ta, ya ganar da ita gaskiya. Alhaji Muktar kwafa kawai ya yi, bai ce komai ba. ACM ma cikin ganin ƙoƙarin Papi ya ce, ka yi haƙuri sir, ba don tafiya Abujan nan ba, da zan binciko ta. Amma Allah ya sa ta dawo ma kafin mu dawo. General ya ce amin. Alhaji Muktar ya ce, ai ko babu zuwa Abuja, ban amince ka nemo ta ba, da girmanta da hankalinta, ka ƙyale ta, idan ta gama za ta dawo. Yanzu dai ka je ka huta, idan Allah ya kai mu goben ku tafi da wuri. Don yanzu zuwan ku Abuja shine abu mai mahimmanci a wajenmu duka. ACM gyaɗa kai kawai ya yi, ya miƙe ya fice a falon. Part na Papi ya shiga, ya wuce sashen Mami don ya gaisar da ita. Bai samu kowa a falon ƙasa ba, haka ma na sama. Sallama ya yi a ƙofar sashen Mami. Daga ciki ta amsa masa, ta masa iso. Ya tura ƙofan ya shiga da sallama. Ya samu waje ya zauna. Mami na kallonsa ta saki murmushi. Fuskanta ya yalwata da fara'a. Don tana kallonsa ta gane sa. Musamman kaman da yake yi da General. Kaman shi ne ɗan cikin General ɗin ba sauran ba. Mutanen Mubi suna komawa Umaima ta fara ciwo. Sai da Abba ya tsawatar mata, sannan ta sarara wa kanta. A gida aka mata treatment har ta ji sauƙi. Sai da suka kwana 2 sannan ta koma Tahfiz. Cikin kewan Banafsha take tafiya ta dawo. Yanzu dai tare da Nana suke zuwa su dawo. Umaima abin da ke bata mamaki, ko alaman Malam Abu babu a Tahfiz. Addu'an Allah ya kyauta kawai ta yi. Suka ci gaba da shirye-shiryen tafiya Abuja yin musabaƙa ranar Litinin. Ya Danish har yau bai zo Mubi ba. Ya kunna wayansa amma baya ɗaukan kiran kowa. Don haka har yanzu bai san an fasa auren Banafsha ba. Balle ya san ta koma Kano da zama. Ɓangaren Malam Abu sai da ya kwashe sati guda cir bai leƙo gida ba, kuma bai bari an san inda yake ba. Tun abin baya damun Ummi har ya fara damunta. Abbi ya san dole Aliyu ɓoye kansa yi, don haka addu'an alkhairi kawai yake bin sa da shi. Amma fa shi ma rashin ganin yaron nasa na damunsa. Yayyin Malam Abu maza da matansu ma abin ya dame su, musamman yayyinsu mata da suka taimaka wajen faruwar al'amarin. Tuni suka fara nadama, ji suke dama sun bari an yi auren a haka kawai. Su kuwa mazan dama nasu ido ne. Ko da aka janye batun auren sun ba da haƙuri, amma Ummi ta nuna ba ruwansu, su cire bakinsu, yaronta ne, don haka kallo kawai suke, suna addu'a Allah ya sa duk inda ƙaninsu yake yana lafiya. Har cikin gidan aka musu jagora, a wani haɗaɗɗen falo aka sauke su. Mami har lokacin bata daina hawaye ba, don abubuwa da dama suna dawo mata sabo fil, musamman rashin 'yan uwanta 'yan biyu da kuma rashin ummanta. Wa ya sani ko 'yar Adda Habiba tana nan ko ta yi aure ma? So take kawai ta kalle ta, ta kalli yacce takwarar ummanta ta girma. Matan sarki duka an sanar da su. Kamun ka ce me ma, duka masarautar ya ɗauka da maganan dawowan Gimbiya Ramlatu bayan shekaru 20 da barinta gida. Daga hadimai har dogarai, duk wanda ya santa to sai ya zo musu barka.
Mami dai sai zuba ido take ta ga ta inda matan mai martaba za su ɓullo. Can kuwa sai ga Umma Talatu da kuma Adda Habiba sun shigo. Duk girma ya kama su. Da sallama suka shigo da hadimansu a bayansu. Mami tana kallon su ta miƙe tana faɗin, "Umma, Adda." Umma Talatu salati ta yi, ta sanar da Ubangiji. Ta ce, "Da duk ɗauka na almara ne, ashe da gaske ne? Ramlatu ke ce? Ramlatu, daman kina raye? Ramlatu, ina abin da kika haifa?" Umma Talatu ta faɗa tana mai rungume da Mami tsam a jikinta. Sai kuma kuka ya ƙwace mata. Mami na kuka, ita ma tana kuka. Adda Habiba tunda ta ɗaura idanuwanta akan Mami, shikenan sai hawaye zir-zir. Ita ma runguma juna suka yi da Mami. Tana faɗin, "Ramlatu, ki yafe mu. Ramlatu, ki yafe mana. Ramlatu, ‘'yar uwanki kuma ƙanwanki Ramlatullah ta tafi ta bar mu. Ramlatu, Rahama ta rasu." Sai ta fashe da wani kukan kuma. Mami da matan sarki sai kuka suke. Mami ta mance ma da rayuwansu Banafsha a falon. Matan sarki kuma dama ba su kula da mutanen da yawa ba. Burinsu su kalli Mami kawai. Tunda suka kalle ta kuma shikenan sai koke-koke. Mami ce ta tsagaita kukanta. Murya na rawa ta ce, "Adda, da gaske Rahmatullah ta rasu? Adda, me ya same ta? Ina Mama Suwaiba?" Adda Habiba tana kuka. Ko zauren ba da amsa bata samu ba. Sai Umma Talatu ne ta tsagaita nata kukan. Ta ce, "Rahmatullah kam rai ya yi halinsa Ramlatu. Kullum tana cikin ambatonki da sunanki a bakinta har ranta ya fice. Mama Suwaiba tana ɗakinta. Tun tafiyanki ba jimawa take fama da cuta. Ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Ba irin maganin da ba a yi ba, sai a hankali." Mami wani sabon kukan ne ya zo mata. A haka sarki ya shigo ya same su. Girgiza kai yayi ya ce, "Asha, wannan wani irin yarinta ne da girman ku Habiba da Talatu? Za ku sa baƙinku a gaba kuna kuka? Ku bari mana su huta. Tunda Allah ya dawo mana da ita lafiya. Ai kwa bari su huta, komai mai sauƙi ne." Adda Habiba da Umma Talatu duk shanye kukansu suka yi. Sannan suka zazzauna. Sarki ma ya samu waje ya zauna ya ce, "Bayan Allah ku yi haƙuri fa." Ya faɗa idanuwansa a kansu Alhaji Mukhtar. Murmushi Alhaji Mukhtar ya yi ya ce, "Ba matsala ranka shi daɗe. Ai an kwana biyu ba a haɗu ba ne ba." Jinjina kai sarki ya yi ya ce, "Yanzu dai yana da kyau ku ɗan huta. Zuwa mu yi sallan azahar sai a gaggaisa kuma a ji ya bayan rabuwa." Alhaji Mukhtar ya ce, "To mai martaba." Sarki ya dubi Mami ya ce, "Gimbiya Ramlatu, matso nan kusa da ni." Mami matsawa ta yi ta zauna a kusa da ƙafan mai martaba. Sannan ta ce, "Na same ku lafiya baba?" "Lafiya alhamdulillah Ramlatu. Amma bari sai zuwa anjima za mu gaisa. Yanzu dai ku huta. Ina abokin nawa ko amaryar tawa?" Faɗin mai martaba. Mami ƙasa ta yi da kanta, hawaye na neman zubo mata. Ta daure ta mai da su. Sannan ta ce, "Ga ta can baba." Tana faɗa tana masa nuni da Banafsha. Daga sarki har matan nasa, idanuwan suna kan Banafsha. Murmushi ya yi tare da faɗin, "Allahu Akbar, Allah mai girma. Wannan ce abin da kika haifa Ramlatu? Masha Allah, amaryata ta girma har haka?" Umma Talatu murmushi suka saki, suka ce, "Ikon Allah ikon gaske. Masha Allah, yarinya kam Ana ganin ta an ga jinin marigayiya Ramlatullah. Mami ƙasa ta yi da kanta tare da yi wa Banafsha nuni da ido na ta zo. Mai martaba ya ce, "Zo nan raba dangi, kin raba ni da 'yata, kin kanainaye ta. Zo na kwaɗe ki tukunna." Banafsha miƙewa ta yi a hankali ta ƙarasa gaban mai martaba. Ya bata nuni da ta zauna a gefensa kan kujera. Da ƙyar ta yarda ta zauna. Sannan ya ce, "Masha Allah, na ji daɗin ganin ku duka ba kaɗan ba. Na ji daɗin zuwan nan naku. Kuma dama ban cire ran kamun na bar duniya zan ganki ba Ramlatu. Cikin ikon Allah sai ga ku kuma lafiya da ke da 'yarki. To godiya ta tabbata ga Allah. Yanzu ku samu ku huta, a kawo muku abin taɓawa ku taɓa. Idan mun yi sallah mun dawo sai mu gaisa kaman yanda na ce." Umma Talatu da Adda Habiba miƙewa suka yi. Hadimai na bin su suka shige cikin gidan da Mama Hadiza da Majida da Mami da kuma Banafsha. Mai martaba da General Sufyan ne da Alhaji Mukhtar suka rage a falon. Gaisawa suka yi. Mai martaba ya ce, "Sannunku bayan Allah. Mun gode sosai. Sannunku da ƙoƙari. Ku ne mariƙan Gimbiya Ramlatu na kenan." General Sufyan murmushi yayi ya ce, "Ranka shi daɗe. Eh, amma mu ma ɗin dai ba da jimawa ba. Wannan yayana Mukhtar Sule shine mijinta. Sai ni kuma Sufyan Sule ƙaninsa." Sarki jinjina kai yayi ya ce, "Masha Allah, sannunku da ƙoƙari yarana." Hadimai ne suka dinga shigowa da kulolin abinci, abin motsa baki da sauransu. Sai lokacin Fafi ya ɗaga waya ya kira ACM Bunait da ke can maƙale a mota. Ba jimawa ya shigo. Lokacin kuma mai martaba ya riga da ya fice saboda ya ba su waje su ci abinci. General murmushi ya yi tare da girgiza kai ya ce, "Allah ya shirye ka my man, don kaman dai zuwanka ba shi da amfani. Da mun sani mun baro ka gida kawai." Alhaji Mukhtar ya ce, "Ai ka ƙyale yaron nan. Ban san me ke damun Bunait ba kwana biyun nan. Halin da baya yi yake son tsira. Amma dai na san maganin abin, aure kawai zan masa." ACM Bunait yana jin zancen su Fafi, amma ya yi shiru abinsa bai ce komai ba. Domin shi Allah ma ya gani bai so zuwa Sokoto ɗin nan ba. General ne ya ce, "To bismillah yaya da my man, kun san ba daɗi mutum ya baka abu ko albarka baka saka ba." ACM a cikin fruit ya jefa hannun shi. Mango da kankana kawai ya taɓa, shikenan ya ishe sa. Fafi da General ne suka taɓa abu sosai. Har lokacin sallah yayi suka fice suka je masallacin masarautar. An yi sallah an idar, sannan suka dawo masaukinsu. Suna jiran zuwan mai martaba da su Mami. ACM ji yake kamar ya fice ya gansa a Lagos. Su Mami suna ficewa suka yi sashen Mama Suwaiba. Mami da ta ga yadda Mama Suwaiba ta koma sai da ta yi hawaye. Mama Suwaiba kuwa sai ido. Maganan ma sai da ƙyar take yi. Ciwo, jinya kusan shekaru 20 tana fama da abu guda. Mama Hadiza suka gaggaisa da matan sarki. Majida da Banafsha duk suka gaishe su. Aka kawo musu abinci suka ci. Har da watsa ruwa dukansu suka yi. Amma kowa kayansa ya mayar. Mama Hadiza ne kawai bata watsa ruwa ba. Ana kiran sallah suka tashi suka yi. Sannan suka zauna zaman jiran kiran mai martaba. Mai martaba sai da aka ɗan ɗau lokaci sannan ya ƙaraso falon da masu taka masa baya. Da ya zauna sai ya aika kiran su Mami har da Mama Suwaiba a kawo ta. Su Mami na zaune saƙon kiran mai martaba ya iso su. Nan duk suka ɗunguma zuwa sashen na mai martaba. Duk da sallama suka shigo.
Har da Mama Suwaiba da ke zaune a kan kujeran da ake ɗaura marasa lafiya. Sannu Mai Martaba ya ƙara yi musu. Sannan suka ƙara gaggaisawa. Mami ta gabatar masa da su Fafi da kuma Mama Hadiza da take mariƙiyarta. Mai Martaba jinjina kai yayi ya ce, "Masha Allah, muna godiya da ɗawainiya baiwar Allah. Allah ya saka miki da alkhairi." Mama Hadiza ta ce, "Ba komai, yi wa kai ne." Mai Martaba ya ce, "To Ramlatu, ya bayan rabuwa kuma?" Mami ƙasa ta yi da kanta tana share hawayenta. Ta labarta wa su Mai Martaba komai da komai da ya faru, tun barinta gida har zamanta wajen Mama Hadiza, har rayuwar da ta yi, har auren Banafsha da aka fasa, har aurenta da Alhaji, har dai yau da suka zo Sokoto. Ba abin da ta ɓoye. Ba iya Mai Martaba ba, hatta su Umma Talatu sai da suka yi hawaye. Mai Martaba gaba ɗaya ji yake kamar a ce shi ya mutu ba Umman Mami ba. Da ya huta da ganin irin wannan rana. Shi da kansa ya kori 'yarsa ba dogon bincike, ya kuma mata baki cikin ɓacin rai. Gashi bakin ya kama ta har ta yi abin da bai kamata ba. Lallai bai kyauta ba. ACM kuwa sai yanzu ya ji zuwa Sokoto bai gundure sa ba. Labarin Mami ya basa tausayi sosai. Wato ashe akwai irin matan nan a duniya? Lallai da ta tsaya iya haka ma ta yi ƙoƙari. Musamman irin tarbiyyar da ta yi wa yarinyarta da ikon Allah, da taimakon Allah. Amma abu guda da ya tsaya masa a rai a labarin, wato fitsararriyar nan ƙarya ta masa. An saka su a kwana shi da Abid. Wato single take, ba ta da aure kenan? Cijon leɓensa ya yi tare da aikawa inda take zaune da kallon za mu haɗu ne. Mami ma kukanta take kan yi tana faɗin, "Ku yafe ni mini baba, ku yi haƙuri, ƙuruciya na kaina ne, amma da ba zan taɓa zaɓen abin da ke cikina ba, wanda ba ni da tabbas da zai zo da rai a kan iyayena ba. Abin da ba ni da tabbas ɗin zan rayu da shi ko a'a." Mai Martaba share ƙwallon da ya zubo masa yayi ya ce, "Mu ne ya kamata na nemi yafiyarki Ramlatu, musamman ni da nake mahaifinki, kuma na kasa sauke nauyin da Ubangiji ya ɗaura mini. Domin ku 'ya'ya kiwo ne ga mu iyayenku. Sannan Allah sai ya tambayi kowanne bawa akan kiwon da ya bashi, na 'ya'ya ne ko na mata, ko dai dukiya. Ramlatu, ban kyauta miki ba. Na jima da yafe miki, ke ma ki yafi mahaifinki. Kuma ko kaɗan ban ga laifinki na rayuwar da kika faɗa ba. Duk da bai mini daɗi ba, kuma ban so hakan ba. Amma dai alhamdulillah, tun da gashi har kin yi aure. Sannan abu mafi kyau da ya mini daɗi shine tarbiyyar da Nana Fadimatu ta samu, wanda na ji daɗinsa da har ta kai matakin da ta je musabaƙar karatun Alƙur'ani mai girma har Abuja. Allah ya miki albarka Ramlatu. Allah ya albarkaci zuri'anki. Allah ya saka wa mijinki da alkhairi. Ba ni da bakin gode musu, shi da wannan baiwar Allah Hadiza. Sai dai na ce, Allah ya ji ƙan mai gidanta. Allah ya masa rahama. Alkhairin Allah ya kai masa har makwancinsa, akan riƙe marainiyar Allah da ya yi. Duk falon suka amsa da amin. Mami cikin kuka ta ce, "Baba, ashe kuma Allah ya yi wa Ramlatullah rasuwa? To Allah ya mata rahama, Allah ya sa ta huta." Murmushi mai ciwo sarki yayi ya ce, "Uhum. Ramlatu, ai Rahmatullah kam sai dai fatan Allah ya sa mu yi guzurin alkhairi na tar da su. Rasuwa ta yi wajen haihuwa. Kin ga kuwa mutuwa mai kyau ta yi. Mutuwar shahada wacce duk muke fatanta. Allah dai ya kai haske makwancinta. Allah kuma ya sa mu ma mu cika da imani."
Nan ma duk suka ƙara amsawa da amin. Mai martaba ya yi gyaran murya tare da cewa, "Ramlatu, mu dai bayan barinki masarauta." To masu sauraro, bari mu.